Tsakanin da mai gida duk bai fi shekara 1000 da yan tsirare ba, da yan ɗaruruwa, 1400 ne kuma tsakanin da mai gida, da 300 ne ma. Ƙarni 13 ne kuma tsakanin da annabi. Na shiga ƙarni na 14 tare da shi, sannan na fito yanzu muka shiga na 15. An mun shiga ƙwarai kuwa, ɗari ƙwarai kuwa, na ɗari ɗari daga zamanin mai gida 113 aka yi. Yanzu muna da cikin ta 15. To a 113, to a ta 14 na shiga da na shiga ciki a ta 14, na kuma shiga ta 15. Saboda haka zamanin ba nisa tsakanin da mai gida a ɗari ma mutum shida ne. A zamaninmu kuma mutum bakwai ne, mutum 31 ne tsakaninmu da mai gida. To saboda Allah idan ka auna ita kuwa mutum 1000 ne, amma tana kuka ta rasa nata, kuma na bai kai namu ba. To dan menene mu ba za mu kuka ba? Ko mu yi na hawaye ba na ido ba, mu yi na zuci akan ba mu samu mun ga annabi ba, ko mu samu mun je wajensa ba, ko mun yi awa ɗaya ba mu turo shi ba. Shi ma kamata a wani lokacin kuka kai awa ɗaya baka tuno annabi ba sallallahu alaihi wasallam saboda baƙin ciki ko farin ciki ko shagalta. Ya kamata wannan zamanin ma an yi asararsa, ya kamata a yi kuka saboda asarar da aka samu a ciki. To da haka shi ne ke faɗa, shi ce yin sama ke yabo wani bawan Allah yana ganin nasu da ne Allah ya da shi. Ibn Nasir da shi ke yabo mai daniya, shi ke cewa bakke to farka haka naka, ita tana kuka, ƴaƴanta duk suna kusa da ita amma tana kuka. Wa ma dai ne ko ba ta kuka ba, ta kukan da take ba ta yi hawaye ba. Yace ni ko ina kuka ne bisa abin da yake sabo ne masifata, kuma ga kirjina ya cike da hawaye. Ni ya kamata mu bakin ciki na yi kuka saboda rashin ban samu mai gida a kusa da ni ba. Ko shin ba kwa gani ko wannan ku yana ji ko tutire fa yake dafawa, amma da san da ya rabu shi bai dafa shi bai rinka rusa kuka. Ko tutire ice bishiya ba, ba wani alƙawarin wuta ko aljanna gare shi. Ba a ba masallacin mai gida ke wani ba, amma saboda ya dan matsa kusa da shi, kai dan menene ko ka ga dan minti biyu uku ka ji ka dan gusa tsakanin ka da gida a zuciya ba za ta bakin ciki ba. Ice ba mu ya kamata mu bakin ciki sanda duk muka ji zuciyar mu ta wafanta dan wani lokaci ba mai gida a cikin ta, shi ne babban masifa. Sallallahu alaihi wasallam.
وإن.